Suratul Maryam, Allah ya yi wata magana yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, sai ce fattaba'u shahawat, sai ce fa sawfa yalqauna gayya ko sai aka ce gayya huwa wato wadin fi jahannama. Wannan gayya din wato a jahannama ne, amma ita kanta jahannama tana neman tsari da wannan gayya. Wato ita ce wani kwazazzabo ne a cikin wutan jahannama. So a nan ne ake jefa wanda ba sa sallah. To kaga mutum ya kiyaye, in har ita kanta gayya jahannama tana tsoron wannan gayya da ke cikinta, to sai aka ce ita gayyan ta wa'inda ba sa son sallah, ko kuma ta wa'inda sallarsu ba sa yin ta yadda Allah yake so a yi ta a lokaci. Yasa Allah ya gama magana da yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance wani ƙayyadadden lokaci ne ga mummunai. Shi yasa aka ce da mutum lokacin sallah zai wuce shi da gangar bai yi ba, to yin sallar ba za ta rama wannan zunubin ba, ba ta share shi ba. Ma'ana ko ya yi sallan Allah baya so. Uzuri guda biyu ita kaɗai ne zuwa uku ga duk wanda ya je yin ta sallah ya wuce shi, Allah ke ɗauke masa laifi. Uzuri na farko shine mutumin da ya kwanta bacci bai san an yi sallah ba, sai dai ji yayi an tashi, ya tashi ya ga an yi sallah. Sai manzo Allah ya ce duk wanda ya kwanta bacci ya tashi ya ji an yi sallah, to ya rama ta a sadda ya tashi. Abu na biyu sai mantuwa. Duk mutumin da aka yi sallah ya manta bai yi sallah ba, ma'ana ya manta da lokacin ma ya sha'afa, sai daga baya sai ya tuna, to wannan bayi da laifi a wajen Allah. Annabi ya ce ya rama ta, ya rama ta a sadda ya tuna. Abu na uku shine mutumin da ya taso zai zo masallaci sai ya ji bayan gida ko ya ji fitsari, sai manzo Allah ya ce to sallan ma bata hau kan shi ba ma tukunna, sai je wannan bayan gidan ko ya fitsarin, sannan ya dawo ya zo ya sallah. Da zai zo ya sallan yana jin bayan gida bai da cikakken lada, ko yana jin fitsari shi ma bai da cikakken lada. Sai na nawa? Sai na huɗu, sai mutumin da yana tsananin jin yunwa sai ga abinci, ga lokacin sallah yayi, sannan kuma gawa ga abinci, kuma yana tsananin jin yunwa. So a wannan lokacin an ɗauke masa sallah har sai ya ƙoshi. Ko da gashi ana sallah yana iya barin sallan ya ci abinci sannan ya je ya je sallah. To wa'innan uzurorin kaɗai ne mai sallah yake samun sauƙi, Allah ya ɗauke mishi laifi. Amma in ka cire wa'innan, mutumin da aka yi sallah yana zaune yana gani kuma yana ji, kawai ya shagala da wani harkokin duniya har lokacin ta ya wuce, to ko da ya yi sallan ba a bukatanta, ko ya yi sallan ba a so. Allah bai bukatan wannan ramuwar sallah. Za ka yi tambaya na me zai yi? Abin da zai yi shine ya nemi ayyukan alkhairi da zai lallashi Allah, ya yi istighfari, ya maye gurbin wannan sallah, duk da ba zai iya maye gurbinta ba. So amma yinta ba zai taɓa rama ko goge wannan zunubin ba. To kaji sai aka ce wannan audiya, wannan kwazazzabo da ke cikin wutan jahannama, to ta shafi wa'inda suke wasa da sallah ne. Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya. Allah ya ce da sannu za su fada cikin wa? Cikin gayya. Wannan gayya aka ce kwazazzabo ne, ita kanta jahannama tana tsoron wannan gayya din. Allah ta'ala ka tsare mu. A cikin jahannama wa biharun, akwai wato rafi, wato bihar, teku, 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 ba teku na ruwa ba, teku na azaba. Akwai su a cikin jahannama. Wa hiyab, sannan a cikin jahannama akwai abubuwa na nau'in ƙazanta, kai ka ce irin ƙazantar da ke fita na hailan mata. Sannan wa abarun, akwai rijiyoyi na azaba.
Wato ita jahannama, malam, lungu ne da sako sako ta bala'i kawai. Wasu jur, akwai gada gada, gadoji wanda mutane za su ringa bi. Wa buyut, a cikin jahannama akwai ɗakuna ɗakuna, ɗaki ɗaki da ake kaiwa ta azaba. Wa qusur, a jahannama akwai benaye. Wannan bene ba na jin daɗi ba ne, ta azaba ce. Wa irha, a jahannama akwai irha. Ban san me zan kira shi da Hausa ba. Ina abin nan da ake nika na da, dutsen me yake ce mashi? Dutsen me nika ta azaba akwai ta jahannama, ita ce irha. Ita ce irha. Ita wani nau'in azaba ake da ita. Wannan ana gaya maka kayan alatun da yake cikin jahannama. Mala ya ce wa aqari, a cikin jahannama akwai gabza gabzan kunamai. Wa hayyatun, a jahannama akwai gabza gabzan macijai. Wa gairu zalika min hamimin. Allah mala ya ce da kuma wasu al'amura na zafi, wa gassaq, na tafashe da ke cikin jahannama. Sai ce wa akaru min shaklihi azwaj. Kuma banda wannan ma ba a lissafo maka ma wasu ba, akwai nau'i nau'i na balbalan bala'in azaba. Mala ya ce la yuhidu bihi alwasaf, wanda lissafi ba ma zai iya lissafowa ba. Babu wani abin lissafi da zai iya sifanta maka irin dukkan nau'ukan azaban da ke jahannama. Mala ya ce a ajarana Allahu min azabi, Allah ya mana tsari daga azabarsa, wa adkhalna jannatahu, Allah ya shigar da mu aljanna. Wataƙila za ka iya zuwa gidan yari da je ka ga nau'in azaban da ake wa masu laifi. To duk wa'innan nau'ukan azaban da kake ganin da ake wa masu laifi bai yi kwatan kwatan abin da ke faruwa a jahannama. Saboda a jahannama a nan duniya mutane ne sun yi wa Allah laifi. Malam, sun fusata Allah, sun fusata bayan Allah, sun cuci mutane, sun yi duk wani abin da za su yi. Wallahi ranan Allah zai sauke duk wani fushinsa a kansu. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina kafaru yunadawna. Allah ya ce lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Allah ya ce istud'auna ila al-imani fatakfuru. Allah ya ce a ranar kiyama da an jefa 'yan jahannama jahannama suka dinga ihu, suna gurnani, suna ƙugi saboda bala'in azaba. Sai Allah ya ce a kira su. Sai Allah ya ce musu la maqatullahi akbaru min maqatikum. Ba kuna jin haushi ana muku azaba ba, kuna jin zafi? To zafin da Allah ya ji ya fi zafin da kuka ji istu da auna ilal imani a sadda aka ce ku zo ku ba Allah, fatakfuruna, kuka kafircewa Allah. Kun yi tsammanin daɗi Allah ya ji a sadda ya ce ku bi shi, ku bin shi? To zafin da Allah ya ji wajen ƙin bin shi da kuka yi ya fi zafin da kuke ji na jahannama. Daga nan su ce qalu rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini fa hal ila maraddin min sabil. Ko akwai wani hanya da za a ba mu mu iya silalewa mu samu sauƙi? Duka Allah zai ce ba zai yi ba. Domin yau duk wani abin da suka daɗe suna yi tsawon shekarunsu, yau Allah zai sauke shi. Kuma duk wannan magana da muke, mai wuyan ka mutu ne fa kawai. Duk wani bala'i da ake magana da zaka je ka girba a lahira, billahi lazi mai wuyan ka mutu ne kawai. In ka ji ana magana baka mutu ba ne, amma in ka mutu duka wannan abin da ake fada mai sauƙi ne ka tar da su. Allah ka mana tsari daga shiga wuta. Mala ya ce wa min zalika ma ja'a fi sifatil janna. Daga ciki akwai abin da ya zo na sifar aljanna. Qala alaihi salam, manzo mai tsira da aminci ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla. Allah da kansa yana cewa a'adattu lil ibadiyas salihina ma la ainur ra'at. Game da aljanna kuma Allah ya tanadar wa bayi abin da ido bai taba gani ba. Wala uzunun sami'at, kunne bai taba jin wani abu na aljanna ba. Wala khatara ala qalbin bashar, kai ba ma kunnan ba, Allah ya ce zuciyan kamata hararo abin da ke aljanna. Allah ya ce babu zuciya da ta wannan hararo wannan. Duk abin da zaka hararo game da ni'imar aljanna, Allah ya ce ya wuce na. Duk wani abin da zaka ji game da ni'imar aljanna, Allah ya ce ya wuce na.
Duk wani abin da zaka gani na ni'ima wanda zaka lissafa shi da ni'imar aljanna, Allah ya ce a gaya ma ya wuce nan. Babu wani ido da ya taba ganin irin abin da Allah ya tanada a aljanna, babu wani kunne da ya ji, sannan ba wani zuciya da ta taba hararowa ma. Ma'ana lissafi da kaji ana yi, ko da kaji ana lissafa badara da ya ce masalul jannati lati wa'ida almuttaqun, ba ya lissafa ba, ya ce fiha anharun min ma'in. Allah ya ce na farko akwai koramai na ruwa. Kai ka ɗauka irin wannan ruwan na duniya ne? Ba fa irin ta ba ne. Min ma'in gairi asinin wa anharun min labanin. Allah ya ce akwai koramai na nono. Ka ɗauka irin wannan nonon da kuke tatsa mai karni? Allah ce ba shi ba ne, kwata kama da shi ba ma. Kwata kwata babu wani nono a duniya da zaka lissafa shi wanda zai kusa da na aljanna. Min labanin, Allah ya ce lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanansa bai canza ba. Wa anharun min khamrin lazzatin mi lisharibina. Allah ya ce akwai kuma wani koramai na giya. To daga nan sai ka gane lissafin bai ma yi kama da tawa aljanna ba ta duniya, domin ta duniya tana bugarwa, tana sa ciwon ciki. Allah ya ce ta aljanna la yusaddauna anha. Allah ya ce wala yunzaf. Allah ya ce ta aljanna ba ta sa ciwon ciki, ba ta sa ciwon kai, ba ta sa maye. So wa'innan abin da kaji ana lissafawa da Allah ya ce walahum fiha min kulli thamarati, duk wani nau'i na kayan itace Allah ya ce akwai shi aljanna. Wanda a yanzu zan iya ce maka akwai nau'in kayan itacen da kai baka taba ci ba ma na duniya, bare ma a je a lissafa nawa na aljanna. Akwai nau'in kayan itacen da baka taba gani ba ma, kuma a wasu ƙasashen suke rayuwa suke ganin su. To Allah ya ce a can ɗin akwai nau'i nawa na kayan itace. Shi yasa zaka ga cikin suratul Baqara da Allah ya tashi wani magana game da irin yadda za a dinga bijiro in aljanna da abin da za su ci, sai Allah ya ce me? Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, sai su ce qalu hadha allazi ruziquna min qabl. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha. Allah subhanahu wata'ala ce duk lokacin da aka zo musu da kayan marmari, yanzu ba gani suna zaune sai aka musu apple, da zaran sun gatsa sun ci, sai can an jima a sake kawo musu wani apple din. Sai su ce to ai wannan an kawo mana da sai Allah ce a ɗanɗana ku ji, ba irin wancan ba ne. Gashi nan kuna ganin shi a ido, apple ne irin wanda aka kawo muku a baya, amma kuma ɗanɗanon ya fita wanda aka kawo muku daɗi. Allah ya ce walahum fiha min kulli thamarati, kuma suna da kowane abin da suke so na kayan marmari. Wannan duka yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa 'yan aljanna. Don haka sai yake cewa wato wannan ido bai taba gani ba. Abu Huraira ya ce qultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzon Allah, aljannatu ma bina'uha, ka bani labarin yaya ginin aljanna yake. To ka san duk duniya ko ba wanda zai iya ba da wannan labarin in ba manzon Allah ba. Wa zai baka labarin ginin aljannan ba Allah? Nan Abu Huraira yayi tambaya mai muhimmanci, tunda ana ta maganan aljannan nan, sai ce ka bar labarin ginin aljannan ya take. Domin yanzu na ce ka bar labarin wannan masallacin ya aka gina shi, zaka ce da bulo da siminti da waye ko to da kalan fentin da sauransu. To nan annabi zai ba da labari irin yadda ginin aljanna yake. Annabi ya ce labinatun min zahabin, bulan da aka gina aljanna annabi ya ce na zinare ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, wa labinatun min fidda, sai aka sake cakuɗa bulo ɗin da azurfa. An cakuɗa bulo ɗin, ga bulo na zinare, ga bulo nawa na azurfa. Annabi ya ce wa malatuha almiski, almisk, abin da aka wato kwaba aka yi plastan aljanna miski ne, al-azfar, miskul azfar ne. Wa hasaba'uha, wato tsakuwan da ke cikin gidan aljanna, tsakuwa da ake sakawa a cikin ƙasan aljanna wanda ake tattakawa, annabi ya ce al-lu'lu'u, lu'lu'u ne, wal yaqut, da yaqut. Annabi ya ce wa turabuha, ƙasan da yake na aljanna, yashin da turbayan da ke cikin aljanna, annabi ya ce az-za'afaran, ita ce za'afaran. Man dakalaha, annabi ya ce duk wanda Allah ya taimaka ya shiga aljanna, yan amu zai samu ni'ima, la yab'usu, mutum ne wanda ba zai taba ganin bala'i da kunci ba, wa ya khuludu la ya mutu.
Kuma in ya shiga aljanna zai dawwama, ba zai mutu ba. La tabla thiyabuhu, kayan da 'yan aljanna ke sawa baya tsufa. Wala yafna shababuhum, sannan samartakan 'yan aljanna, idan mutum ya shiga aljanna ba zai taba tsufa ba, zai zama a saurayi. Yanzu kaga nan rayuwar mu na duniya, duk abin da ka siya kake taba, za ka ga cewa akwai ran da za a wayi gari amfanin shi ya kare. In kaya ne, duk tsadansa, akwai ran da za a wayi gari sai a ce to yanzu amfanin shi ya kare. Ko bai tsufa ba, akwai ran da gajiya kawai za ka yi da shi, ka ce kawai na kyautar, ka gaji da sawa. To na aljanna ba haka yake ba. Sannan ka zo ka duba ka gani, duk yadda muke jin daɗin rayuwar nan, amma muna tsoron tsufa. Kowa baya so ya tsufa. Shi yasa za ga da tsufan ya tunkaro, kowa na ɗaukar matakin da yake ganin zai kare kansa, amma duk bala'i ba za ta karu ba. Ko kuwa da yadda ake ƙoƙarin ɗauka, ɗan boko akwai yadda yake ɗaukar matakin da zai kare kansa. Ko kuwa wani in ya ga dama ko in gaya maka sai fara ya kwalkwala gemu saboda kar a gano akwai farfara ko babu. Wani kuma in ya bar gemun sai ya ɗauko baƙin dye sai ya labce ta da shi, sai ta ƙara koma ta yi baki saboda ya zauna a saurayinsa. Amma ana nan a tara a tashi sai ga gawa kumatunsa ta fara tattarewa. Kana kallon shi kana ganin sai kaga ya fara tsukewa, ya fara bushewa. Ta tsufa ce, ba wani abu ba ne. To dole kana ji, kana so ko baka so, tun yana iya tashi wata rana kaga ya kasa tashi. Yana tafiya ka gan shi wata rana da sanda. Sallan ma idan aka zo sai da wata ƴar kujera a gefe, saboda bayan yana ɗan riƙewa in yayi sujuda. A haka a haka ne za a lallaba a tafi lahira. So aljanna ya ce, Allah ya ce babu wannan. So duniyar nan ko baka mutu ba matsala ne. Ko Allah ya baka duniyar da abin da kake so, tsufa ba ta ishe ka masifa. To da akwai wanda Allah ya ba su komai na duniya, amma tsufa ya hana su cin gajiyar duniya. Sun ci, sun ci, sun ci, sun ci, yanzu an kai matakin da ba wani abin da yake burge su a duniya. Abu ɗaya suke jira a rayuwar shi su ne mutuwa. Kuma ta ki zuwa, ta ba su kuma da tsufa. Duk fa yadda zaka ji daɗin rayuwar nan malam, daɗin rayuwar yana kankama ne daga shekara 20. Daga lokacin kake jin daɗin rayuwa, in wahala ce ma a lokacin ne, in daɗi ne daga lokacin kake farawa. To duka fa rayuwar in ka lissafa a daɗin da zaka ci a rayuwar, a ce ka samu arziki da wuri, ba daga shekara 20 ba, ka samu arziki da wuri misali daga shekara 20 mu lissafa, a lokacin ka samu arziki. To jin daɗin arzikin gaba ɗaya daga wannan shekarun ne zuwa shekara nawa? Zuwa shekara 50. Nawa ka ƙara? Eh, ba 30 ba? Ka samu fa da wuri, bare ma ba lalle ba ne yiwu haka. Dan wani yana samun arziki yana shekara 40, sai kaga abubuwa sun buɗa. Wani sai ya kai shekara 50. To idan misali ka samu arziki daga shekara 50, abubuwa suka bubbuɗe, jin daɗin nawa za ka yi, shekara nawa za ka yi? Za ga jin daɗin baya wuce shekara 10. Wala baya wuce shekara 10. Wancan shekara 20 ɗin na gwagwarmaya ne. Galibi za ka samu arzikin ba samu wauke a lokacin ba. Haka ka kai shekara 30 kana ta gwagwarmaya baka samu arzikin ba. To sai ka kai ka samu da wuri a shekara 40 ko 30. To daga nan ka lissafa daga wannan shekara 40 ɗin, duk abin da ka samu na duniya za ka iya moran shi ne zuwa shekara 20. Daga nan wallahi lissafin ya ƙwace maka. Eh, ta ƙwace maka. Tun kaya na hawanka tana ma kyau, za a zo a wayi gari ta daina maka kyau. Yasa za ga daga cikinsu akwai wanda za a wayi gari sai ka ga ma ya daina sa kowane irin kaya sai farar yadi. Shikenan, sai farin yadi kawai. Shikenan. Saboda kowane kaya ya sa baki. To waye za ta gan shi ta ce tana so? Duk wanda take son shi a wani lokacin don kuɗin shi take son shi. Ta zo cin gado ne. Ta zo a lallaba ya mutu ne ta ci gado. Amma ba dan wani abu da yake tare da shi na jin daɗi a jikinsa ba.